Kun gan shi. Maganan nan da nake yi, babban darekto na ma'aikatan kula da ƙananan hukumomi da masarautu zai zo yanzu nan, za mu zauna a ofis don mu yi wani rubutu da ake ce ma collective bargaining agreement, wato takardar yarjejeniya tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin kwadagon nan guda uku da ke ƙananan hukumomi, don a tabbatar da wannan alkawarin ya tabbata. Sannan akwai jadawalin biyan albashin da muke ce ma table, shi ma za a kawo shi yanzu. Consultant din yana kan hanya, za mu zauna a daddale, don ba ma so a yi kitso da kwarkwata, ba ma so a ce mai girma gwamna ya yi alkawari, ya ba da umarni, wani dalili ya sa wasu ba su sa an biya wannan kuɗin ba. Saboda haka ina tabbatar ma da ma'aikatanmu, musamman malaman primary school, cewa da izinin Allah, da wannan umarni da mai girma gwamna ya ba da, a wannan wata na 10 na wannan shekara 2025 za a fara biyan su wannan ƙarancin albashi tare da tsarin kula da matakin albashin da mutum yake. Ba malaman primary school kawai ba, ma'aikatan kiwon lafiya da suke aiki da hukumar kula da kiwon lafiya a matakin farko, da kuma manyanmu ma'aikatan ƙananan hukumomi, su ma za su kwashi wannan garaɓasa. Za a fara biyan su su ma wannan albashi na ƙarancin 72,000.